To, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Umar M. Gombe, kamar kullum wanda na saba jan ragamar shirin, kuma da izinin Allah a yau ma za mu kasance tare da ku daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin tare da bakon namu na wannan yammaci. Wato yau dai rana ce ta 7, Laraba kenan, 7 ga watan Mayu na wato miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025, wanda ya dace kuma da 9 ga watan Zulƙida na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A yau za mu yi duba ne akan ziyarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zuwa jihar Katsina da sauran batutuwa, domin wannan ziyara ta tada ƙura, inda wasu ke ganin cewa wato an aikata abubuwan da ba su dace ba, yayin da kuma 'yan jam'iyyar APC ke cewa a'a, wannan ziyara ce ta zuwa don buɗe manyan ayyuka da aka yi a jihar Katsina, sannan kuma ɗaurin auren da aka yi wannan romon a wato ribar kafa ce, ba wai ɗaurin aure ne kawai ya kai shi jihar Katsina ba. An yi ta batutuwa akan allon talla da aka yi na cewa Katsina babu korafi da makamantansu. Za mu tattauna kan ita wannan ziyara da alkairanta ko akasi, sannan da kuma wasu batutuwa na siyasa, musamman a yau majalisar dattawa take tabbatar da dokan nan na ƙudurin haraji wanda aka daɗe ana cece kuce a baya, wanda a yanzu kamar an samu maslaha, har ma an wato za a saki wannan doka a yau. Akwai kuma wani ƙudurin doka da shi shugaban ƙasa ya rattaba hannu wanda zai haramta wa ma'aikatun gwamnati shigo da kayayyakin da ana iya ƙera su ko ana samar da su a Najeriya, haramun ne a sayo daga ƙasashen ƙetare. To, domin tattaunawa kan wannan batu mun gayyaci matashin ɗan siyasa ne, sannan jigo a cikin ita wannan jam'iyya ta APC, sannan kuma wanda ya yi takarar ɗan majalisar tarayya daga jihar Katsina a 2025, wato Honorable Murtala Hassan Huntuwa. To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Umar.
To madalla. Kai ɗan jihar Katsina ne, wannan za mu iya cewa gabar ta zo daidai da faɗuwa, ta zo daidai da zama. An yi ta korafi akan ziyarar shugaban ƙasa na ziyarar aiki na kwanaki 2. Wasu sun ce ɗaurin aure ne kawai ya kai shi, amma aka yi ta yayata wannan ziyara fiye da kima. Ko kuma kuna ƙara tabbatarwa 'yan Najeriya cewa a'a, ziyara aiki ce ya kai don buɗe wasu ayyuka. Amma dai kai ya ka fahimci wannan ziyara a jihar Katsina na shugaban ƙasa, wanda a ba kowace, wato tana daga cikin jihohi kalilan da shugaban ya ziyarta tun bayan hawansa mulki shekara kusan 2 kenan?
So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan rana, muna
Ranar Laraba.
Ya, ranar Laraba,
7.
7 ga watan 7 ga watan 4.
Ga watan 5 dai.
7 ga watan 5.
Watan 5 ga Mayu, eh.
7 ga watan 5 Alif na 2025. Masu kallo, muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon abubuwan da za mu faɗi su amfani al'umma, kuma abin da za mu faɗi, shawarwarin da za mu ba mutane, ya zama mutane sun yi amfani da su, saboda duk abin da za mu faɗi, insha Allah ta'ala, za mu ji tsoron Allah, za mu faɗi musu gaskiya yadda cikin ikon Allah za su gane inda daidai yake.
Allah ya bada To mu fara da jihar Katsina ɗin.
Wato magana ta jihar Katsina, kafin in ce komai, tun da yawanci 80% na jihar Katsina nan, kashi 80 cikin 100, ko kuma ba ma duka da ke gaba ɗaya, bari in gaba ɗaya, duk da cewa muna da wasu matsaloli a ƙasar nan wanda idan an tashi za a raba kawunan mutane ko a cutar da jama'a, sai a zo a kawo magana ɓangaren addini, a cewa na Kirista ne ko Musulmi, ko kuma a zo da magana cewa Bayarabe ko Inyamur ko kudu ko arewa.
Kashi 80 cikin
So da Musulmi da Kirista, kowa ya san abubuwan da suka faru a lokacin annabawa, lokacin da aka ringa musu Daga aljanna ake sako musu ma abinci. So an san wannan lokacin cikin annaba akwai annabin da ya roƙa wanda ake musu haka a Egypt, amma ƙarshe sai da suka butulce, ba su gode ba. So sun ma Allah wannan butulcin. So kada ku manta, duk waɗannan ayoyin ya kamata mutane su gane cewa su kansu an saukar da waɗannan ayoyin ne don su zama izina. Idan Allah na saukar da ni'imomin shi, ku gode ma Allah kuma ku yi fatan alkhairi, ba wai ku criticizing ba.
To me ya kamata
Wannan abun, mahallin shahid din, wannan abun ta ziyarar nan da mai girma shugaban kasa ya kama hanya ya tafi Katsina, ba wai ɗaurin aure kaɗai ya kai shi ba. Ya je ya yi launching wannan agric mechanization center ɗin nan. Ya je ya yi launching nata, sannan ya yi launching wasu ayyuka a jihar Katsina.
Na hanyoyi, Har da hanyoyi.
Na hanyoyi, tagwayen hanyoyi, musamman daga Zaria zuwa Malumfashi, daga Funtuwa zuwa Gidan Mutum Ɗaya, za a yi dualizing nasu, za a yi hanyoyi guda biyu. In ba ku manta ba, mun yi shugaban ƙasa ɗan jihar Katsina, amma har ya sauka bai iya ƙoƙarin ya kalli yankin Funtuwa ba, ya mana wani abu da za mu gani mu gode mishi. Wannan mutumin da ya mana A cikin shekara 8, wannan mutumin babu abin da ya kamata mai sai dai mai addu'a, Allah ya kare shi daga masu nihin shi da sharri, ɗaya kenan.
A cikin shekara 8.
Allah kuma ya bashi lafiya da tsawancin ran da zai shekara 8, shi ma za ku ga yadda zai canza arewa. Sannan akwai maganganun da suka ringa ma fitowa a baya waɗanda suka ringa ɓata mana rai. Ni tsakanina da Allah, maganganun nan sun mun ciwo.
Kamar na
Na maganar wannan Professor Yusuf ɗin nan da wannan mata ya sunanta Naja'atu Muhammad.
Naja'atu,
Wayannan mutanen, tsakanina da Allah.
Amma shi Professor Yusuf ɗan Katsina ne shi ma.
Ko ɗan ina ne, suna misguiding mutane kuma suna faɗin maganganu na ƙarya akan president, ba don komai ba. Saboda me yasa irin wa'annan maganganun ba su faɗe su a baya ba? Saboda me? Saboda mu mun san mai girma shugaban ƙasa Asiwaju yana ƙaunar jihar Katsina, yana ƙaunar arewa.
Amma ita na ita Naja kafin ya zama shugaban ƙasa ma tana yin wannan adawa.
Saboda me? Ita Naja abinda za ku gane magana banza da ta yi. To Abinda za ku gane, abubuwan da ta faɗi a baya maganganun banza ne. Ta ce bai da ajanda a arewa. Wanda yake da ajandar ta arewa, wanda yake ɗan jihar Katsina, bai mana abin da mutumin nan ya je ya mana ba a cikin sati ɗaya da ya je launching wannan ayyukan. Ya yi launching aiki ma daga Sokoto har zuwa Badagry shi ma again, wanda shi wannan bai mana ba. Railway, ya yi launching railway, sannan za a yi shi har zuwa Maradi. Ya ga dama, yana da wannan power, executive power na idan Buhari ya ɗauko abu, ai Buhari ya san bai iya gama abun ya ɗauko shi, in ya zo ya dakatar da abun, inda bai san arewa dakatarwa zai yi. Aiki nawa ya dakatai? Bai dakatar da komai ba. Duk abin da Buhari ya bari da Asiwaju ya zo ɗorawa ya ci gaba da yin abubuwan alkhairi. In kaga ya dakatar da abu, to abubuwan da ya san matsala ce. Kuma ina ma suke abubuwan da ya dakatai, bare a ce yana nema ya tauye arewa? So babu magana ta tauye arewa, magana ce na contract da ake ba mu wasu da ake zargi, irin wa'innan mutanen da ake so su lalata mutuncin shugaban ƙasa.
To amma bari in tuna maka Bari mu yi matashiya da wasu daga cikin kaɗan daga cikin matsaloli. Wasu na ganin Katsina jiha ce da ta ke fama da matsalar tsaro, amma kwata-kwata ba a yi wannan magana ba, sai aka yi ta shagali, aka gayyaci mawaƙi Rarara, aka yi ta raye-raye.
Maganar tsaro, shugaban ƙasa duk abin da zai yi yayi. Kuma maganar tsaro, ku daina kallon shi a matsayin hanya ƙwaya ɗaya. Maganar tsaro yana da different ramification, yana da rassa daban-daban, hanyoyi.
Hanyoyi,
A duk aikin da za ka yi na maganar tsaro, ka ce wai za ka magance tsaro, wallahi ba ka iyawa matuƙar ba ka yi addressing wasu problems ba.
Kamar
Kuma problems ɗin, mu za mu yi addressing wasu problem ɗin da kawunan mu.
Mu za mu
Saboda bari in ba ku shawara, duk abin da yake has to do with political economy, it is something da yake very trajectories
Kamar duk abin da ya Ya shafi tsaro, abu ne Da kuma asalin shi kansa.
very difficult to handle. Political economy. Yes. To abin da ake magana a nan shine, It has to do with human nature, shine political economy.
Sai mun canza halayen.
Human being is naturally selfish and wicked. Dan adam yake haka yake. Yanzu gashi duk ƙoƙarin da president yake yi, mutane ba su gani. Allah ma ana mai butulci. So da yake Allah ya san zuciyar shi, Allah kuma zai agaza mashi.
Amma yanzu wannan wanda ke wanda ke Wanda ke kallon mu yanzu zai yi tunanin saboda kai dan jam'iyyar APC ne shi yasa kake faɗin waɗannan magana.
Amma bari in kai ka in gama. Ba ita bace ba. Tsakanina da Allah, ni na san cewa duk abin da zan yi ina kallon makomata, kuma ina kallon situation din da mutane za su tsinci kansu idan suka yi ma Allah butulci. Shi yasa nake magana. Ina yin ta ne domin Allah, ba wai ina yin ta ba ne ba saboda son zuciya.
Yanzu zuwan wannan
Saboda duk abin da zan faɗi, ku yi evaluating, za ku gane objective abin da nake
Zuwan wannan shugaban ƙasan ya fi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya fito daga jihar Katsina.
Shi fa yana jihar Katsina ake kai harin, yana can ya je hutu ake kai harin. Ka gane wannan magana ko ka gani, yana jihar Katsina ake kai harin. Kuma a lokacin su kansu DIA suna aikin su, Defense Intelligence Agency, a lokacin Buharin. Amma in sun yi aikin, ba aiki da report ɗin da suka ɗauko suka kawo. Saboda me? Saboda saboda son zuciya.
Ba so ake matsalar ta kare ba.
In an ba idan an kawo, ba aiki da wannan intelligence report din. Wannan gwamnatin kuma dole, saboda me? Saboda wacce gwamnatin ita ta yi laying wa'annan problems din. To kafin a gyara al'amarin da wacce ta lalata, dole sai an yi taking time.
Sai an ɗauki lokaci.
Yanzu kamar misali, idan za a magance wannan matsalai, dole sai an yi addressing food security, economic security, health security, challenges na education, sai an yi controlling nashi, because akwai abin da ake kira variables, correlational variables da suke leading towards wa'innan problem din da suke emanating.
An samar da abinci, an samar da
Ka gane ko? To idan ba a diba tushe, root cause na gaba ɗaya wa'innan problems din ba, to ba yadda za a yi idan ba a addressing wa'innan ba.
To mu duba su mana, ya za a yi mu magance wannan matsala ta bambanci, ko mu ce bangaranci da addinanci da kake magana?
Saboda me? Bari in faɗi maka kaji. Wannan muna ina zuwa kanta, za mu yi magana.
To, eh.
Amma magana da ake yi, magana ta addressing wannan problem din,
Ta magance
ba wai duk da cewa military su ma suna da role da za su yi playing. Saboda me? Saboda idan aka ce maka akwai military din, ya kasu kashi-kashi. Akwai late modern military, akwai modern military, akwai postmodern military. Idan ka ce za ka ɗauki approach na late modern military in the modern society, na late modern military in the postmodern society, ba zai working ba. Just because Just because, yes.
Su kansu sojojin.
Saboda me? Saboda in those days da ake, in those days, kamar lokacin late modernity da modernity.
Turancin na watakila da yawa daga masu kallon mu za a iya samu wanda ba.
So kamar lokacin baya da aka shuɗe, ban sai da zan putting ɗin abin da Hausa ba. Kamar baya da abubuwan suka shuɗe, lokacin da babu information communication technology, babu kuma matsalolin ethno-religious, magana ta bambancin addini da wayannan iskance iskancen da ake kawo wa mutane da rarraba kawunan mutane, a lokacin military wannan su ne za su yi aiki a wannan ɓangaren.
Addini,
Amma a yanzu idan military din ana requiring military din, but minimal minimal din da ake requiring za su zama, idan military din da ana needing kaman guda 10,000 a da, to yanzu dubu ɗaya sun isa, but professional.
In za a kai sojoji
Saboda we are working based on professionalism, because the system now is dominated by wannan information communication technology society.
Wanda suke ƙwararru.
So dole abubuwa suke tafiya da technology. Sannan tunda na gaya maka abin da ya hada da political economy, dole dole wannan abin ba lallai ba ne ba saboda son zuciya na dan adam idan an ba da wannan aikin a tafi aje a aikin.
Yanzu Honorable Honorable Huntuwa, ba ku so ku yarda cewa talaka na cikin ƙangin rayuwa?
Mu mun sani, amma wa ya shuka matsalai? Abin da nake so ka gane kenan.
To, wa ya shuka?
Duk abin da za ka yi, kai adalci. Ka gani.
Wa ya shuka matsalar?
Bari in faɗi maka wani abu ka ji. Lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya zo zai karɓi ƙasar nan, it was his first time, kuma transition committee ɗin shi is a new mutane, ba wai wa'incan mutanen ba ne ba aka ɗauko da suka ɓata system ɗin a na baya.
Mutane ne aka ɗauko sabbi da suka zo. Don haka sai aka zauna aka shirya ma mai girma shugaban ƙasa, shi Asiwaju, aka shirya mai gadar zare wadda aka shirya mai makirci. Aka zo kawai aka yi designing mai, an cire fuel subsidy gaba ɗaya. Maimakon su cire shi tuntuni a lokacin ya reflecting, he suka shirya mai gadar zare.
Tallafin
Da ya zo ya suka nuna mai announcing ba matsala, kawai yana yin ta sai abin ya haifar da matsala wadda dama in ba ku manta ba, ai president ya ce sai an ce gare shi, saboda sun san abin da aka dasa a baya. Ba wai ina da wa'incan da mu duka daga APC.
Wato Buhari ne ya janye tallafin mai, ba Tinubu ba.
Tun daga lokacin aka cire shi, tun daga lokacin aka cire shi a budget. Amma aka iya da ai announcing, aka ringa yaudaran mutane. Saboda me? Saboda idan an zo a yanzu a sa mutane cikin kokonto, kuma dama ba a yi niyyar bashi ƙasar ba. Kawai shine ba makircin da ba a shirya ba yadda za a yi floating nashi. Allah ne ya bashi, saboda Allah na son mutane da ni'ima, shi yasa aka samu wannan canjin. Mu abin da muke gani kenan.
Yanzu Bari mu karasa jihar Katsina, sai mu fito mu kalli wasu matsaloli. An yi alluna da shi ma ya tada kura cewa Katsina babu korafi. Haka aka ce duk kura ɗaya yi an tarbi shugaban ƙasa da wannan alluna. Sun fusata 'yan Katsina da yawa cewa ya kamata a nuna wa shugaban ƙasa Katsina ba korafi, ko kuwa dai a siyasantar da al'amarin tsaron jama'a akai.
Watakan na gaya maka, idan kana aikin alkhairi amma wani na designing yadda zai yi ya mai da shi na sharri, mutane ba za su baka gudunmuwa ba. Za su diba su ga me ake so a yi launching na abin arziki, ya za su diverting attention na mutane, ya za su ɗauko wata masifa su je.
Su karkatar da tunaninsu, eh.
Yanzu haka yan adawa za su iya zuwa su je su liƙa wannan abin domin su kawo mana crisis, saboda ai shi mai girma gwamna ya je ya yi shi kanshi ya faɗi ƙorafe-ƙorafen jihar Katsina, ya faɗi cewa ga ƙorafe-ƙorafenmu. Kuma na faɗi maka, a cikin ƙorafe-ƙorafenmu ba za a saka ma military ba kaɗai a ce su za su zo su yi addressing wannan problem din. Ya wuce nan.
Dole sai an biyo wasu hanyoyi.
Matsalar ta wuce wai maganar military. Magana ce kamar magana da kake mana ran nan, kana magana NSA da kake cewa baya yana shiga abin da babu ruwan shi.
Ai cewa ne mutane na cewa.
Mutane na cewa, mutane ne makiya Allah. Saboda na gaya muku, ni a gani na, a tunani na, ban taɓa ganin mutumin da ya zo ya riƙe wannan ofis ɗin ba wholeheartedly da yake aiki, saboda a shi yadda ya samu situation ɗin kasai da irin wannan gudunmuwoyin da yake ba mutane, da yake badawa in all aspect ba wai ɓangaren military ba, ba wai military zaka tara ba.
Kamar sa. Ɓangaren tsaro, Eh, ba ɓangaren tsaro kaɗai ba.
Idan ana maganar military, ana magana harsh way ne, magana ta coercion, harsh way, Hanya mai tsauri kawai a je a kashe.
hanya mai tsauri, eh.
Amma ana addressing problem in a soft way, ta inda za ka zo kamar yanzu matakin da shugaban kasa ya ɗauka na ya reviving factories a gaba ɗaya kasai, kaga zai ƙara taimaka ma wasu samu aikin yi. Masu zama bakin titi suna ba da information a je a kama mutane za su ragu. Kaga an yanke wannan. Masu wa'inda su kansu bandit din, a hankali a hankali ana cin ubansu. Daga ƙarshe za a nemi wannan abun a rasa, saboda an daɗe da dasa wa'innan abubuwan. Matsaloli ne da yawa. Ka gane abin da nake nufi?
Eh.
Kuma ƙoƙarin da wannan mutumin ya yi, mai girma shugaban ƙasa da shi Malam Nuhu, ba yankin su ba ne ba, amma abin da suke yi ya fi na lokacin da wasu wa'inda yake yan yankin sun abin yan yankin mun abin da suka yi mana. Ku diba ku gani. Saboda bai bari in faɗi maka wani abu ka ji. Na faɗi maka akwai lokacin da zone 4, in ka je zone 4, wallahi zaka ga Yes, zaka ga malam da kanshi zai tafi zone 4 yana controlling yadda za a yi Dala kada ta yi sama.
A nan Abuja? canji.
To me yasa? Because saboda yana da Yana da kishi, kuma aikin da aka sa shi yana yin abin da ya kamata, kuma abin da aka ce yayi shi yake yi, kuma aikin shi ne yake yi.
Kishi.
Ka gane abin da nake nufi? Sannan ta nan ɓangaren kenan. Food security ya ba da shi kanshi gudunmuwa. So nawa ana yin ya kira meeting a zo a zauna akan magana crashing din abinci, ta ya za a yi abinci yayo ƙasa. Sannan kada ku manta fa, duk wannan ƙoƙarin fa da suke yi, kamar yadda na faɗi maka a baya, ba zai yiwu ba a zo ana shirya wa'annan abubuwan a ce an hana shigo da abubuwa, su ko mutane na ƙasa in sun yi abin kamar masu noma su tsawwala ma mutane maimakon su subsidizing abubuwan da suka noma.
Rage
Tunda ba su ke ruwan ba, Allah ke yin ruwa. Sai an yi magana su ce su musulmai ne.
Amma suna sayan taki ai.
Ai ko da ka sai taki, ai ya kamata ka sauƙaƙa. Yanzu da aka shigo da shinkafa, da Asiwaju bai bari an shigo da shinkafar nan ba, wallahi da har yanzu ana cikin bala'i, da bai bari an shigo da abincin nan ba.
Da farashin bai sauko.
Yes, to sun an zauna meeting, Da su da shi National Security Advisor da President an tackling wannan matsalar na food security ɗin nan. Magana na health, kullum suna kan addressing challenges din. Sannan magana ba ma ta nan ɓangaren ba fa, shi kan shi education, Mr. President da zuwan shi addressing wannan issue din.
Harkar ilimi.
Dan wannan ga yanan da suna student zai iya zuwa daga jami'a, zai iya zuwa ya karɓi bashi ya yi karatu. Da zaka ji mutum yana da ƙwaƙwalwa kawai sai dai ya kare shaye-shaye, ba zai iya komai ba.
Mu koma
Shi da ake maganar namu ai bai mana wannan abun ba.
Eh, mu koma kan maganan bangaranci da kake nunawa da addinanci. Za mu iya cewa a wannan bigiran da muke fuskantar 2027 ana fuskantar irin wannan matsala, saboda haɗaka ce jam'iyyar adawa ke son yi. Ban yi tunanin akwai addini a ciki ba.
Ai ni na rasa me ke damun jama'a. Kasan Africans have absolute interest in religion.
Mu 'yan Afirka ma
gaba ɗayan mu entirely. So addinin, in ka ce ma mutum addini, ko da za ka cuce shi, to za a yi ci gaba. Mutane ya kamata su gane cewa idan an tsaye da Kirista da Kirista, in dai adalai ne, to ku zaɓe su. In an tsaye da musulmai da musulmi, to ba ruwan kawai da kai ka diba adalcin mutum ka gani ka yi. Yanzu misali, idan mutum yana musulmi fa, idan kiristocin da musulman suke kewaye shi, a tabbatar da zaluncin wa. Idan mutum kirista ne, musulman ke kewaye shi, su tabbatar da interest ɗinsu, su perpetrating da interest ɗinsu, ko da mutane ko za su shiga cikin masifa.
To ya za za a yi talaka ya gane wannan?
To mu haka muka tsinci kanmu a cikin irin wannan. Watakan sai mutane sun samu good education.
Ilimi mai
Sun samu ilimi kuma suna da hankali, su yi tunanin cewa addinin nan wa ba wani wanda ake bauta ma. Duk wanda yake sallah ba wata Tinubu yake masalla ba.
A sosai ba.
Kuma ba ni yake masalla ba, kuma ba kai yake masalla ba, kuma ba Kashim Shettima yake masalla ba.
Allah.
Allah ake masalla. To ka gane cewa sallar ka bata da alaka da wa'innan mutanen. Kuma wa'innan mutanen da suke da proximity with power, suke kusa da power, da zaran mutum ya yi iskanci ko ya saci kuɗin mutane, ko ya wata badakala, ko ya wani ba daidai ba, akai sacking nashi, sai ya dawo cikin yan uwan shi, sai ya ce musu saboda ni musulmi ne shi yasa aka cire ni, ko kuma saboda ni kirista ne.
Kuma sai su yadda.
Su kuma saboda daƙiƙai ne, wai sai su yadda su zo su bashi gudunmuwa saboda a yaƙi wa'annan mutanen. To ta ina za mu zauna lafiya a Najeriya? Wannan magana ku je ku discussing akan ta, ita ta mai da mu baya. Kuma matuƙar ba za a yi wasu dokoki ba a ƙasai, ba za a yi wasu dokoki a ƙasar ba.
To za a ci gaba da samun waɗannan.
Dokoki na duk wanda ya zo ya ce wai wani musulmi ne ko kirista, a hukunta ko uban waye. Ko ya ce kudu ko arewa, an yi ma kudu kaza, shi ma a hukunta shi ko uban waye. Ka gane abin da nake nufi?
Amma ai wasu manyan shugabannin ne suke ma
Ko wani ya zo ya ce ko wani ya zo ya ce, barka ji, ko wani ya zo ya ce ni Bayarabe ne, ni Bahaushe ne, shi ma a hukunta wannan. Na gaya maka, bari in faɗi maka wani abu ka ji. Wallahi tallahi, Bayarabe, kaga Bayarabe ko, shi ya taimake ni, na rantsi da Allah ni.
Ba ɗan arewa.
Wallahi ba Bahaushe ba. Kuma na gani, kuma har abada ni ba zan manta da shi ba.
Kuma ba ma kila kai kaɗai ba.
Na rantsi da Allah, kuma ba musulmi ba ne ba. So don haka a rayuwa ai wannan ya ishe ka izina. Ka fahimci abin da nake nufi? Me musuluncin yake advocating? Ka taimaki dan uwanka mutum ko ba musulmi ba ne ba, saboda kyakkyawa ɗabi'ar ka ta addinin ka ita za ta bayyana cewa kai waye kai. Ka gane? Manzon Allah ba haka ya karantar da mu ba. Ka cutar da wani wai ka ce wai kai musulmi ne, ko ka je ka zalunci wani ka ce wai kai musulmi ne, ba haka aka ce ba. Su ma kiristocin suna da wannan boundary din. Ka gane abin da nake nufi? So ina gaya maka, barka ji, kuma a lokacin da Bayaraban nan ya taimakan, da aka zo zalunta ta, Inyamuri ya katange ni, ya hana a zalunci ya tabbata, wallahi sai da suka karɓi haƙƙina suka bani. Wallahi tallahi, akwai wani ɗan Adamawa ya so ya zalunci bayar da bai ya cutar da ni, suka hana.
To wannan
Kuma suka karɓi haƙƙina suka bani.
To wannan yana nuna cewa kila nan gaba za a samu wayewar da za a haɗe a daina nuna ɓangaranci da addinanci a Najeriya. Kana fatan za a kai ga wannan?
Ai matuƙar shi yasa wata kan idan za a je home da in those days, In 1500 can baya, Idan za a zo a haddasa muku masifa daga Western powers, Western countries, za a ba da makamai ne tsakanin, idan baka manta ba, idan ka karanta history, tsakanin Oyo da Nufe za a ba da makamai.
A baya can.
Wannan empires Oyo empires, za a ba su makamai, sai a tafi Dahomey can su ma sai a ba su makamai, sai su zo su yaƙi kawunan su, sai a kama slave, sai a tafi da su.
su yi ta kashe kansu,
To tun da wannan abun ya wuce, sai aka shigo mana da wannan hanyar ta iskanci ta maganar religion, ethnicity da kuma ɓangaranci na yankin nan da nan.
Kaman bayi kenan. Da ɓangaren Honorable, bari Bari mu je hutu rabin lokaci.
Ka gane ko? That is the technology.
Idan muka dawo za mu kalli bangarori da yawa na siyasa, don mun ce akwai dambarwar siyasa da yawa wanda za mu duba, watakila ko za mu warware wa masu kallon mu zare da abawa. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa Honorable Murtala Hassan Huntuwa, tsohon dan takarar majalisar tarayya daga jihar Katsina, kuma a ɗan jam'iyyar APC mai mulki, wato a Honorable Murtala Hassan Huntuwa, kamar yadda na bayyana. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafi. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Katsina a jam'iyyar APC, wato Honorable Murtala Hassan Huntuwa, wanda muke duba ziyarar shugaban ƙasa a jihar Katsina da kuma sauran batutuwa na siyasa. Mun ji irin a kalaman shi ɗan siyasa wanda yake nuna ɓangaranci da addinanci ke kawo koma baya ga haɗin kai da kuma ci gaban ƙasar baki ɗaya. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkan ku dai, alhamdulillah.
To madalla, mu kalli waɗannan ɓangarori na mu fara da ƙudurin dokar a haraji wacce ta tada ƙura, in baka mance ba, a watannin baya, amma bisa ga shiga tsakani da ƙungiyar gwamnoni ta yi da su kansu 'yan majalisa, an yadda an haɗu a tsakiya an warware watakila waɗansu matsalolin da ake jin za su kawo matsala. A kai ya ka kalli ƙudurin dama tun da farko?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, mun dawo. Watakan duk inda kuka ga dan adam ajizi ne, kuma zai iya yin mistake na wasu abubuwa.
Zai iya kuskure, eh.
Zai iya yin kuskure. Annabin Allah shi kadai ne yake la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shine baya kuskure.
Baya kuskure.
Amma kuma akwai abubuwan da Allah yake gyara mai da kanshi, yake cewa ka yi kaza.
haka,
Kamar inda ya ce za mu haramta maka abu, ai za mu halatta maka abu.
Kai kuma
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik. Za mu halatta maka abu, Kai kuma ka haramta ma kanka saboda ka daɗaɗa ma matanka.
kai kuma ka haramta.
To kaga gyara ne Allah ya yi. To shugaban ƙasa, kamar yadda na faɗi maka, za a iya mai shigo shigo ba zurfi. Saboda me? Za a iya planting mutane ma a jikin shi Ba don komai ba.
Za a iya dasa masa.
Za a iya dasa mai mutane ba don komai ba, saboda su ba shi shawarar da za su gurgunta shi. Ka fahimci abin da nake nufi? In kuka ga wasu abubuwa da ku ba ku so, to ku tsaya ku gani. Idan aka zauna aka tattauna, da bai son arewai, ai da aka zauna aka tattauna, duk abin da aka tsaya na matsaya, an samu gyaran. Kuma in aka ce an kawo, idan aka zo aka ba president shawara, ko kuma ya diba ya ga mutum bai yi daidai ba, ai gyarawa yake. Shi wa wancan kafaffan bai gyarawa, ba ruwan shi. In ya baka Su sun san shi, masu kallo.
Wane ne kafaffan?
Idan ka ba da appointment, yanzu misali wannan mutumin, ya ma sunan shi, wannan mutumin Emefiele. Emefiele musulmi ne? Ai ba musulmi bane ba.
Tsohon gwamnan babban banki.
Ai ba musulmi bane ba. To amma ai ba za ka ce duka Kiristoci ba suna da irin halin shi.
A'a.
Saboda me? Saboda shi kadai ne dan iska. Idan ba haka ba, ka je ka lalata economy, ka zo ka ba da kuɗi an yi appointing naka bayan ka gama tino ka ba.
Amma dai yanzu
Saboda harin ya Allah wadai da shi kuma ya ƙara kuɗi.
Ana kotu a yanzu, ba a tantance shi mai laifi ne ko mara laifi.
Ai akwai laifuffukan da duk an gano su a bayan ba, akwai wanda an tantance su, wasu ba a tantance su ba, kuma za a tantance su. Ina so in gaya maka, in faɗi ma, shin yanzu naira redesign ɗin nan ina amfaninta? An yi ne don a bamu matsala, don kada mu ci zaɓe, kuma Allah ya kawo ya kaddara sai an ci zaɓen.
ci zaɓen.
Wallahi da abinda wannan mutumin wannan Emefiele nan da su da wannan former EFCC boss nan, da abinda suka shirya ma shi Asiwaju, da sun yi succeeding, da ba ƙaramin masifa za su saka ƙasar nan ba.
shi Abdulrashid
Na rantse da Allah, da duka matsalolin ba wanda zai gane matsalar da ake ciki, da haka za a ta lulluɓe ta a ci gaba da deceiving mutane.
Ya ma me kake zaton wace matsala shugaban EFCC zai iya?
Matsalolin da aka zo aka bada, aka zo aka ringa cewa wai NAP, aka zo aka ringa kawo wasu dalilai da za a ga cewa an yi crippling shi wannan Asiwaju.
Ɗan takarar, eh.
Yi dan takarar namu na APC. To ta nan ne za ka gane cewa duk abin da ake yi ana planning ne against shi president. To ba don kowa, saboda me? Campaign ne ake yi against development na kasai.
To yanzu mu kalli wannan kudirin zaɓe, me ake zaton zai faru? Don yau majalisa tana tattaunawa akan wannan matsala, kila an kawo ƙarshe. In aka fito da kudirin, kowa zai iya amincewa, tunda an ce rabon na asalin harajin zai koma yadda yake, gwargwadon abin da jiha ta samar shi take samu. Haka yayi?
Wannan yayi, amma ƙalubale ne ga jihohin na su tashi na su tashi.
Gaskiya ne,
Ka san da mo kake samun gata, kana cin banza.
Haka kake koma.
So da mo kake komawa baya.
kuma,
Idan ka lura, za ka ga yawanci duk wanda suka tashi, za ka ga yawanci ma idan ka diba philosophical abubuwa, Za ka ga yankin inda ake shan wahala, inda desert take, a nan annabawa suke, saboda ability to have rational thinking, ka yi tunani, kama gane cewa akwai Allah.
In mutum bai sha wahala ba. In akwai in akwai ƙalubale.
Yawa. To in babu ƙalubale, to akwai matsala. Shi ne nake so ka gane cewa idan kai analysis, 99% of great men Yes, 99% of great men were born out of unprivileged society people.
Kai hasashe. Mafi yawanci wanda suka samu nasara a duniya,
Kashi 99. Kashi 99 na manyan mutane, shugabanni da masu arziki, sun tashi ne a tsatso na talakawa. Ka fahimci abin da nake nufi?
Kashi 99.
Kashi 90, yes.
Haka tare, oh, kashi 90.
Few ne. Yes, 99% ma, saboda few. Yanzu bari in faɗi maka wani abu ka ji. Kowa ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Kowa ya san wannan. Ya fi kowa, ya fi iyayen shi.
Amma cikin maraici
To iyayen shi da suka haife shi, to kaga shi a yaya taso kenan?
Cikin maraici.
To kaga wannan yana nuna maka cewa wannan maraicin da zaka taso da wannan struggle din da zaka yi shine mechanism for you to develop.
Shi zai
Ka fahimci abin da nake nufi? So da zaran kai ka zauna ba ka san there is no any idea da take imagine in a vacuum. Kuma they are not all about a vacuum. It is a social condition da yake sa dan adam ya zauna yayi tunani. Sai idan kai tunani, sai ka kawo ma kanka mafita na ya za ka yi ka innovating abubuwa.
To, yanzu mun kai gargara
Akwai kana ji, bari in wadi maka wani abu ka ji. Yanzu mu gode ma Allah, shi mai girma gwamna namu Dikko, Shi ma ba irin waccan gwamnatin bace ba. Gwamnatin shi tana tafiya da ilimi da hankali.
Ba irin ta
Ba irin wannan bace ba ta baya ta shirme. Abinda za a gane, yana engaging yara waɗanda suka san abin da suke, waɗanda za su zo su kama mushi.
Matasa.
Kuma yana idan ya ganka da you are talented, to zai taimake ka, ba wai ya daƙile ka ba. Saboda me? Saboda yana son ci gaban society. Ka gane ko? To wannan abun shi yake taimaka ma society. A zo akwai wanda suke da fresh innovative ideas wanda za su iya contributing toward the development of the society. Ka fahimci abin da nake nufi? Kamar yadda na faɗi maka a baya akan maganar wannan information communication technology da yake contributing toward the security, but it is not the only way da za a yi controlling wannan. Akwai abubuwa da yawa, mechanism wanda za a diddiba wasu sectors.
Na'am, ina so mu kalli wannan dokar da shugaban ƙasa ya kafa wa dukkan ma'aikatun gwamnati cewa duk abin da za a saya to su tabbatar da cewa in Najeriya tana yin sa to kar su siyo a waje. Ya kake kallon wannan? Dan wasu suna fargabar faɗin magana ba cikawa ba ce. Idan za a yi haka zai iya farfado da tattalin arzikin Najeriya. Kai ya ka kalli wannan doka?
Watakan wannan dokai za ta farfado da tattalin arzikin Najeriya inda aka yi implementing.
Dan wani ko kujerar nan da kake zaune ta waje zai siyo, ba ta cikin gida ba.
Watakan abin da yake faruwa, bari ka ji. Watakan abin da yake faruwa, president ya ɗauko doka ya kawo, amma implementation nata ai ba shi zai zo implementing da kanshi ba.
tabbatar da dokar, eh.
Mu ne za mu zo mu taimaki kanmu mu yi implementing abin nan, mu gabatar da shi. Shi iya ƙoƙarin shi yayi, in wani ne ba zai bari a yi ba. Idan gwamnatin baya ce fa, kafin a samu wannan bill ɗin hannu, kafin a kai shi PEC meeting fa, sai an ba da kuɗi ba.
A lokacin Buhari?
Iya, haka ake zargi.
Yawwa, sai mu ce zargi ne tun
Sai haka ake zargi, saboda akwai wasu mutane idan baka ba da kuɗi ba, ba za su bari a yi approving din ba, ake faɗi, ake zargin haka.
To amma su ake zargi da wannan hana
Wannan masu kallo duk sun san labarin irin wayannan mutanen.
Cabals ɗin da ake magana.
Duk wayannan mutanen da ake ta magana. Kuma daɗin abin, kowa zai gama koma shi, kuma kowa zai koma ga Allah, kuma kowa zai faɗa abin da ya aikata. To shine. Amma wannan gwamnatin kuma ba wannan maganai, ba wai magana wai ka je ka ba da kuɗi wai a baka approval, ba wannan maganai, ba wannan ma zargin. Inda akwai shi, su kawo shi mana, su kawo shi.
Babu ma kwata-kwata.
Kai ka taɓa jin wanda ya ba shi yi kuɗi ya aka ba shi appointment? Ko ka taɓa ganin inda ya je ba da kuɗi aka sai da offer? Babu wannan magana. To abin da muke so ku gane, masu kallon mu, a shi policy dole sai an yi fighting corruption tukunna ake achieving. Ko fighting corruption din ba wai na yaudara ba, a tabbatar da an yi fighting corruption din shine idan aka zo aka yi exercising control, to za a samu, za a yi achieving. Sannan su kuma matsalolinsu na factories din da suke gida, ya kamata a ce mai girma shugaban kasa, idan za a yi wannan bill din, da kuma masu ba shugaban kasa shawara, su ba shi shawara akan price control, ya zama ba za ka zo ka yi abin da ka ga dama ba.
Waɗannan masana'antu, Farashi, eh.
Ba za ka zo ka yi abin da ka ga dama ba a kasai.
Kayyade farashi.
Yes. To bari yanzu bari in faɗi maka wasu abubuwa da za ka gani. Idan ka lura, za ka ga gaba ɗaya sectors ɗin da suke controlling price na abubuwa, ni ban tunanin ma kamar suna functioning a kasai.
Ba sa aiki.
Saboda da suna aiki, da duk ba a ringa samun matsaloli ba a wurin wasu abubuwa. Yanzu maybe yanzu idan ka ce gwamnati ta yi subsidizing taki,
An sanya tallafi.
ta yi subsidizing abubuwan da za a zo a haɗa a yi noma, da abubuwan da za a zo factories din a shigo da kayayyaki ba a biyan duty, waye waye. To sai gwamnati ta zauna ya ta tabbatar da an biya haraji. Bayan harajin da aka biya, ga farashin da za ku sai da abu, dole kuma ku sai da shi akan hakan. Kuma dole a yi standardizing quality din da ake son 'yan ƙasar su amfana din, ana yin shin da kuma wanda za su zo su siya su fita da shi, ana yin shin daidai.
Kamfanoni wannan ma'aikatun Ma'aikatun ba su aiki yadda
Kamfanonin suna aiki. Yanzu idan yanzu bari in faɗi maka wani abu kaji. Kwanakin baya da ya wuce, wallahi Mr. President kama hanya ya yi tafiya ya bi kasai. Ina ga ko Brazil ne ko ina ne, akwai ƙasar da ya tafi, ko Holland ne ya tafi, ya je yi signing contract, ya je ya yi signing agreement na investors su zo ƙasar nan saboda arewai. In bai san arewai zai je ya ɗebo su ne.
Mutane saboda ba su san abin, su na ƙasa ba su san abin da yake faruwa ba. Su kuma wa'incan wa'inda ake ba contract su zo su lalata wannan gwamnatin, su kuma da yake daƙiƙai ne, ba su san cewa ba suna da 'yan uwa, kuma Allah zai tambaye su abin da suka aikata.
Amma yanzu kana so ka ce ba abin da Tinubu ke yi wanda ba shi da kyau da zai kuma iya cutar da Arewa, kamar yadda Naja'atu take zargin cewa ba shi.
Kawai su zo suna ɓata mutane Kamar me yake yi da ba shi da kyau? Wannan Wannan ana zargin kwangila ce aka ba su, kuma maganar banza da wohi ce, na gaya maka. Saboda me? Saboda ba gaskiya suke faɗi ba wallahi. Saboda in gaskiya suke faɗi, ka gaya mani, yanzu gashi ya tafi Katsina, na lissawa maka ayyuka da ya yi launching a Katsina. Sannan yanzu ya je akwai abubuwan ma'adanan ƙasa da muke da su, yanzu ya je ya yi inviting foreigners da za a zo a yi processing wayannan abubuwa.
Har da gwal ma a jihar Zamfara.
Sosai ma kuwa. To za a zo za a yi aikin wa'annan abubuwan, amma saboda me? Ai akwai gudunmuwa da ake ba da daga yankin mu wadda ba a so insecurity din ya kare. Kuma saboda ba a son a zuwa investing a area wa'annan wuraren, shi yasa ake wannan makirce makircen. To me yasa ai mutanen mu ne ke yi, ba wasu ba. Me yasa? To duk wayannan abubuwan ya kamata mu gyara kawunan mu.
Na'am. Da yake
Yanzu idan aka invite wa'annan, economy din mu ne zai ci gaba. To kaga kenan wacce dokar da ake magana, in an tashi, in Allah ya sa an yi wannan investment din, mu ne za mu fi amfana da ita, ba shi ba da ake wannan magana. Abinda ma za ku ƙara ganewa, Mr. President shekarar shi nawa? Idan ana magana kuɗi, me zai yi da kuɗin? Ba abin da zai yi da kuɗi.
Shi?
Yes, ya zo ya gaya muku wata magana, akwai lokacin da ya zo ya magana. Kusan to kowa da yanayin yadda yake magana. Ya faɗi muku cewa ba wanda ya zo ya sponsorin nashi, bare a ce sashi ake yi. Ka gane ko?
Ba shi da ubangida.
Ba wai bakan magana ya faɗi wa mutane ba.
Shi ba shi da ubangida.
Ba wai yana magana cewa kuɗi ya ba da aka zaɓe shi ba.
Ko
Amma mutanen mu saboda san zuciya suna zage shi, suna faɗin maganganun banza, kuma ba haka ake ba. Abin da Yes, abin da yake nufi, ya ɗauki kuɗin shi ya kashe don ya taimaki ƙasar ne, kuma akan haka ake.
Yake nufi?
Da wani yake juya shugaban ƙasa, da Mele Kyari ya tafi ya bashi kuɗi, ba zai cire shi ba wallahi. Saboda ai mun gani a baya haka ake yi. Ka gane abin da nake nufi?
Yanzu akwai tabbacin shi Mele Kyarin ba?
Wallahi da kuɗi zai je ya ba da, wanda ya ɗora Asiwajin zai hana shi ya sauke shi. Haka yake faru, haka ake yi. Amma da yake kuɗin shi ya ɗauka, saboda me? Saboda ya ceci ƙasai. Ya kashe.
Kai kana da yaƙinin cetar ƙasa yake?
Yes, oh, of course. Saboda wannan gadar zaren da aka shirya mai, wallahi inda ba shi ba ne ba, ya ɗebo ko mutane da suke right people around him Wallahi da ƙasar yanzu da ta ruguje, economy ɗinmu da ya ruguje gaba ɗaya.
wanda suka dace.
Ai ga ƙasashen nan kuna gani da yawa wanda economy ɗinsu ya fi namu lalacewa.
Mu dawo a ƙarshe kafin
Ai ban gama ba.
Eh, kafin mu rufe tabarmar shirin.
Yes, ai akwai abubuwan da ya kamata.
To faɗe su cikin mintoci.
Ka gane ko?
Da na so mu kalli haɗakar da jam'iyyun adawa ke yi don tunkarar 2027, amma ka ƙarasa wannan ɗin.
To haɗakar da suke, aikin banza suke, wallahi aikin banza ne. Mu ko a jikinmu ba mu ji. Saboda me? Saboda mun san aikin banza suke. Amma abubuwan da suke yi su ci gaba, akwai abubuwa na adawa, akwai abubuwa na iskanci. Abubuwa na adawa ko da kayi su za su taimaka, sai mu gyara. Idan abubuwan da ya haka ni ba ka gani wasu abubuwan ne da za a gyara, sai a gyara.
Bari in yi
Amma idan abubuwa ne kuma na maganar banza, to mu kuma ya kamata mutane su gane cewa maganar banza ce.
Eh, zan ma matashiya ne. In ba mance ba, Asiwaju bai ci Katsina ba, jihar ka, wanda kuma a lokacin jihar shugaban kasa ne ma Muhammadu Buhari. Sannan bai ci ma jiharsa ta Lagos ba. Har yanzu kuma kusan lissafin watakila a haka yake tafiya. Ka ce babu barazana.
To in bai ci jihar Katsina ba, amma ai gashi ya je mana aiki.
Yanzu 'yan Katsinawan za su
Sannan kuma ku bari ku gani 2027 me zai samu a jihar Katsina. Za mu ga mutane in sun yi butulci, sai Allah ya musu sakamako da abin da suka yi. Ko ba haka ba ne ba?
Eh.
Ai kowa yana da sakamako a hannun
Idan ba a zaɓi Tinubu zai iya zama butulci kai tsaye ko
Gaskiya butulci ne a jihar a yankin mu. In ba a zaɓe shi ba akwai butulci. Saboda me? Saboda na gaya muku wannan matsalar da yake addressing, ba fa shi ya kawo matsalai bandit, so ba shi ya kawo ta ba. Kuma ƙoƙarin da yake yi ya fi effort ɗin da aka yi a baya, ba iri ɗaya ba ne ba.
Ya fi na asalin ɗan Katsina.
Wallahi ya fi, ba ɗaya ba ne ba ma.
Saboda ana daƙile su, ba magana ba ce ba da malam zai fito yana faɗi muku wai me yake yi, amma aikin yana
Sai yaushe za a Sai yaushe za a ga aikin a aikace?
yana aikin shi. Dan shi ke wannan aikin.
Eh, nace sai yaushe za a ga aikin a aikace?
Kuna ganin ai aikin is a gradual process. Saboda me? Shine yanzu ake addressing problem din. Yanzu wannan magana food security din, in aka yi addressing nata, ita ma can za ku ga impact nata underground. Yes, za ku gani shi. Sannan magana health, idan aka yi addressing din shi, za ku gani. Makarantu kuma, challenges na makarantu su ma za ku gani. Duk su ne za su dawo su gyara wannan abin, wannan ɓannai. Ai wannan shi lokacin baya, a shekara 8 ɗin Buhari, idan ba ku manta ba, shekara nawa university ta yi ba ta operating?
Eh, an yi ta yajin aiki.
Yajin aiki, an yi yajin aiki, in baka manta ba, ya fi shekara 3.
Gaskiya ne.
To wannan an yi haka tun da yawa an yi haka. To sai ku gane cewa fa he serious about that. Wanda ya san darajar ilimi shi ke ba da gudunmuwa a ɓangaren ilimin fa, in gaya muku. Sannan magana ta wannan
Ta ƙarshe, saboda muna magana ta ƙarshe.
A mu ci gaba.
Eh, muna maganar saboda ba mu da isasshen lokaci ne da za mu abin nan, da na so mu kalli batun korafin nan da ake na cewa Seyi Tinubu ya rena 'yan arewa da makamantansu, yana raba manyan kuɗi a kudancin Najeriya amma yana ba da dafaffen abinci, musamman lokacin azumi da ya
Waɗanda suka raina 'yan arewan da suka raina talakawa suke faɗin wannan magana, ba shi ya raina su ba. Saboda bai yiwuwa ya ga dama ya zaman shi a gida ko ya tafiya shi wata ƙasa, amma da yake akwai humanity a cikin ran shi, Akwai tausayi.
Akwai tausayi.
Sai ya kama hanya, sai ya tafi ya je gaishe da mutane. Yaran shi fa su suka yi wannan abinci, suka ce, "Oga, kai launching." Kuma ya launching din, ya ba mutane. Shi ne ake mai wannan bita da kullun. Su 'ya'yansu su sun taɓa yin haka? Koko kai ka taɓa jin wani zargi na Seyi ya taɓa sai da appointment? Tun da kake ka taɓa jin wannan zargin?
Lallai.
Ko ka taɓa jin wani zargi na jikin shugaban ƙasa ya taɓa sai da ko 'yan uwan shi ko wani ana ba su kuɗi su sai da appointment ko su kai a ba da approval? Ba a taɓa ba. To su waye ka taɓa ganin sun zo suna yin irin abin da yake yi? Abubuwa nawa yayi?
So
Sannan ba zai taɓa ba da gudunmuwa ba wurin a cutar da mutane. So therefore ina son ku gane cewa maganar security, duk wannan abubuwan da president yake addressing, it is part of security na kasai.
So wannan
Wannan magana ta za a hana shigowa da wasu abubuwa da suka danganta inda ake yin su a ƙasar nan, duka za ta magance security ne.
Duk dai matsalar tsaro ɗin, eh.
Duka it has to do with security, saboda na gaya muku dole a address variables.
Za a samu yawan aiki.
Variables din shine za a daƙile tukunna a samu maslaha. Saboda me? Saboda in ba a yi haka ba, da ku daina tunanin cewa wai military za su zo, su za su zo su ringa kashe mutanen nan, a ce an samu an gama da su gaba ɗaya, ba shi ba ne ba. Ko da an yi wannan, ai akwai mutanen da su gaba da wasu suke ci gaba da recruiting. Sannan abin da yake faruwa, ya kamata a ce mu mu ƙara ba da gudunmuwa wurin addressing wa'annan problem din, ba wai mu ringa jawo a zo a ringa ɗaukar wa'annan maganganun ana haɗa wancan da wancan, ana diverting attention na mutane, ana zauna. Ni abin da ma nake roƙo Mr. President, ya daina kallon wa'annan 'yan adawa din.
Ya mai da hankali.
Ya mai da hankali kawai, kuma su bashi ya aiki shi.
kawai.
Saboda me? Saboda wa'annan maganganun banzan da ake yi na magana cewa ga wata matsala, ga wasu matsaltsalu wa'inda ba ma su shahe shi ba, to su suke ƙara distracting namu. Saboda me? Abin da zaka lura da shi, wannan policy din da aka kai National Assembly, yana gajiya ne ko yaushe. So dole sai an zo an taimaka wurin price control da quality control.
To,
Dole za a yi wannan in ana son abubuwan ya tafi daidai kuma a samu abin da ake so.
Honorable, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a daidai wannan gaba, da fatan zaka koma gida lafiya. To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya. A madadin bakon namu Honorable Murtala Hassan Huntuwa, tsohon dan takarar majalisar tarayya daga jihar Katsina kuma jigo a jam'iyyar APC. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu da Febo suka sada ni da ku, a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa Mu wani lafiya, ma'assalam.